Hausa Media Circle.
A yau Juma'a 16 ga watan Yunin shekarar 2023 da muke ciki ne ƙarin ƙasashe 11 suka shiga sahu a wajen sanya hannu akan yarjejeniyar aikin bututun iskar gas da kamfanin NNPCL na Najeriya da gwamnatin ƙasar Morocco suka fara rattaba hannu akai a cikin watan Satumbar shekarar 2022 ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ko mecece ma'anar samun ƙarin ƙasashen nahiyar Afirka 11 da suka shiga wannan yarjejeniya ke nufi ga asalin aikin bututun iskar gas ɗin? Shugaban kamfanin kasuwancin man fetur na Najeriya, Malam Mele Kyari, ya ce.
Ma'anar shi shine ƙasashen Afirka sun haɗa kansu wuri ɗaya don a tabbatar da samun gas ɗin nan ya tashi daga Najeriya ya shiga ƙasashe 11 kamun ta shiga Morocco, kuma a samu tsararin sa gas a ƙasashe guda huɗu wanda ba sa kan wannan hanyar ruwa. Saboda haka wata dama ce da aka samu na haɗin kai na ƙasashen Afirka. Sanin kowa ne Najeriya tana da iyakar gas da za ta ishi dukkanmu, kuma tafiyar da wannan gas ɗin mun san zai kawo alheri, zai kawo arziki a ƙasashen mu, kuma kamfanonin wannan ƙasashen na kamar irin su NNPC da na ONEM da sauransu gaba ɗayan su duk mun haɗu wuri ɗaya kuma muna tafiyar da wannan project da yadda ya kamata. Ai muna da kyakkyawan fata hakan zai faru, kuma shi sa muke sa hannu a wannan yarjejeniyar, kuma mun ga cewa lalle lalle wannan project din za ka yi ta ga ƙarshe. Yanzu ƙasashe 13 suka sa hannu. Akwai Nigeria, Mauritania, Senegal, Liberia, Cote d'Ivoire, Ghana, haka suna da yawa. Duka za insha Allah za mu ɗauki abin da ake kira final investment decision, wato yanka shawara cewa za a sa kuɗi a wannan aikin cikin watan Disamban Allah kai mu.
Babbar darakta a ofishin ma'adinai na ƙasar Maroko, Amina Benkadra, ta ce.
You may be aware, strategic project has been launched.
Sarki Muhammad na shida na ƙasar tare da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne suka kaddamar da wannan gagarumin aikin bututun iskar gas ɗin da zai riƙa fitowa daga Najeriya zuwa ƙasar Maroko sannan a fitar zuwa ƙasashen Turai. Tana mai cewa wannan muhimmin aikin zai taimaka wajen kawo da kuma hanzarta samar da wutar lantarki ga mutanen nahiyar Afirka miliyan 100, sai kuma ƙara haɓaka masana'antu a wannan nahiyar mai ƙasashe masu ɗimbin albarkatun ƙasa da aikin noma, baya ga samun isasshen makamashi na yau da kullum mai ɗorewa. Kazalika Amina Benkhadra ta ce wannan muhimmin aikin zai ba da gudunmuwa ga haɗin kai a yankin nahiyar Afirka, musamman ma cimma buƙatar kawo haɗin kan ƙasashe a Afirka ta Kudu cikin lamarin, baya ga kawo ci gaba a fannin zamantakewa, samun ƙarin masana'antu da bunƙasa tattalin arziki, sai kuma baiwa nahiyar matsayi mai girma a cikin sauran ƙasashen duniya.
Side, giving also to Africa a good place in the world.
Shi ma kwamishina a fannin ababen more rayuwa, makamashi da tsarin fasahohin zamani a ƙungiyar ECOWAS, Malam Saddiq Duka, ya ce.
Mun yi taro yau nan Abuja da akwai wani project da aka gare mu na duka ba ƙasar sai gas daga nan Najeriya shi biya duk ƙasar sai ha Senegal, daga ba shi huce har Mauritania, har Morocco, dan saboda ma muna son ma zuwa gaba ma mu sai da gas ma har ƙasa Turai. To shi na yasa mun ka taro, an sa hannu bisa ga takardu na project kin. To kuma in kun tuna, muna ECOWAS mun yi kin yarjejeniya tsakanin mu da waɗanda adda project. Waɗanda adda project akwai ƙasar Morocco da ƙasar Najeriya. To kuma kun san da shike project kin duk shi na biya duk ƙasashe na ECOWAS, kenan dole na mu mu shiga gaban wannan project. To shi sa nan yau mun ka taro, akwai matakai da yawa wanda za mu ɗauka wanda ga nunna duk ƙasar duk sun amince da wannan project. Kuma project na wanda mu ga ganin mu yan ayi shi, matsaloli da yawa na harkar lantarki suna ragiya ƙwarai ƙwarai. Da shike project na wanda ya yi ma kilomita ya kai wajen kamar 6,000 kenan, kasan ya yi project tun ma wajen yin shi mutanen mu da yawa ma za su samu aiki directly ko wasu abu da wanda za a yi dai saboda wannan project.
A cikin aikin za a ɗauko bututun iskar gas ɗin ne daga tsibirin yankin Brass na Najeriya kuma ya kai ga arewacin ƙasar Maroko, inda za a haɗa shi da bututun Maghreb na Turai, wato MEP, wanda ya samo asali daga ƙasar Algeria ta ɓangaren Maroko har ya zuwa ƙasar Sifaniya. Lima.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye.